Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Anty Munirat, kamar yadda kuka sani, uwar lumansi wannan mara ci ɗin. Yau na zo muku cin ƙekus. In dai kai ɗan Najeriya ne, ka san me ake nufi da ƙekus. So yau mun zo mu faffasa ƙekus. Yau mun zo mu girgiza ƙekus. Yau mun zo mu jijjiga ƙekus. Yau mun zo mu daddala ƙekus. Amma kafin mu shiga cikin bayani, a quick one. Jama'a, ina da products zumbur shaka muke. Muna sayar da shi akan farashi 5,000, 10,000, 20,000. Na maganin nan yana taimakon maza ne wajen matsalolinsu kamar irin rashin haihuwa, kawowa da wuri, da sanyin mara da dai wasu abubuwan da suka shafi maza. Kuma babban damuwarmu shine kamar waɗanda ba su da haihuwa. Ehen. Sai kuma akwai maganin mata Wanderlust, wanda in kika saka ƙekus ɗinki ba ƙaramin daɗi zai yi ba. Sannan akwai uwa uba humra. In farin jinin yana baya-baya, a yi ƙoƙari a sayi humra. You get why? Akwai waɗanda idanunsu bai da kyau. Me ake nufi da ƙekus? Ƙekus shine duri. Kun san abin da ake nufi ai. Ya ake cin duri yadda ya kamata. Ma ku mazan ɗin kenan. Mace ba ta son namiji wanda shi in ya shigo cikin durin nan kawai sai dai ta jin shi ɗai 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 ɗai. Mace ba wannan ba ne, mace ba mage ba ne. Ba za ka mata cin mage ba, karuwa ne ake wa cin mage. Me ake nufi da cin mage ko cin kare? Irin wanda yake capa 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 capa, ka sake ta shikenan, capa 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 capa. Ba haka ake cin mace ba. Mace tana da duri, kuma durinta yana nan kala daban-daban, kuma kowane kala da yadda yake so a ci shi, da yadda yake so a ci shi, da komai da komai makamancin haka. Kuma ba za ka zo ka yi yadda kake so kawai ka tashi ka tafi ba. So ya ya kamata ka yi? Na farko, ka tabbata ka san wace ce ita kuma wace ce jikinta kafin ka ci ta. Shi sa ni ban cika gane waɗanda suka fi son karuwai ba. Ka gama gane ya ina ne take so a taɓa a jikinta kafin ta ji daɗi. Bayan ka san wannan, ka riga da ka gama da ita kenan. Akwai matan da suke so a sha musu nono, ka matse mata nono, ka sha mata nono, ka sumbace ta, ka sha bakinta, ka sha bakinta. Akwai macen da ma za ka iya kana shan bakinta kawai durinta yana jika, sai dai kawai ka kai hannunka wurin kana jajjaga, kana jajjage, kana jajjage cikin durin. Akwai macen da kuma har sai ka kai harshenka cikin durinta kafin nan za ta yi maka ta jika yadda ya kamata. So ka gani? Akwai macen da yake da sauƙi, akwai macen da yake da wuya. So shi yasa yake da amfani ka san jikin mace, ka san ina ne take so a taɓa, sannan ka san yadda za ka taɓa ta don ta gamsar da kanta, don kuma kai ma ka gamsu. Sabida idan kana son mace ta ware kafanta yadda ya kamata, ta buɗe maka kafa ta ware shi, to sai in ka iya cin ƙekus nata da kyau da kyau. Ƙekus yana son kowane irin bura, in dai bura ne to ƙekus yana so. Ƙekus manya-manya yana so a duk lokacin da kake ci ka taimaka mishi don nauyin da yake ta ƙasan. Ka kama ɗuwawun nan ka sumulmule su, ka mummulmule ɗuwawun nan nata. Ka yi wasa da ɗuwawunta, ka matse su kamar yadda kake matse gum, ka yi shaking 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 na ɗuwawunta. A lokacin da buranka yake ciki, a lokacin ne za ka yi ta matse kan ɗuwawunta nan kana buɗewa, sabida ka san in ɗuwawun ya yi yawa sai ka rarraba kafin nan buranka ya samu ya shiga da kyau. So yana da amfani ka ringa a lokacin da kake ci kana ɗan sa hannunka guda ɗaya kana ɗan ɗaga shi yana komawa gefe, sannan kana tura buranka, za ka ji tana maka ihu wa ah ah ah. Ka san manyan kaya da yadda suke ihu nasu daban ne da na sauran, ko ba haka ba? Sannan ƙekus in za ka ci shi kuma ta gaba. A ce wanda ba ta da ƙiba ne, tana nan ɗan daidai, za ka ɗan ware kafafuwanta nan ne. Idan ka ware kafafuwanta ɗin, ka tabbata ka ware daidai yadda buranka zai shiga ba zai samu takura ba. Ka ware kafan nan malam, ka riƙe wannan, ka riƙe wannan, ka ɗauki ɗaya ka saka shi a nan, ka ɗauki ɗaya ka saka shi a nan, sai ka tura buranka. In buranka ya shiga, hannunka nan suna nan wuraren, sai dai kai ta haka kawai. Sannan ka yi ƙoƙari kana hakan kuma ka ƙara ka zo kana haka da wuri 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 wuri. Ka san lokacin da ta fara gajiya, ka ja ta kusa. In ka ja matanka, ka taya ta ɗagawa daga ƙasa, kana fai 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 ƙekus ɗin nan haka ruwan ciki zai ta mwa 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 mwa. Ka ga sai santi, ko ba haka ba? Sai santi. Ka ci, ka ci, ka ci, ka tabbata sai ta kawo Ba irin kawowa na karyan nan ba. Idan ka gane yadda jikin matanka yake, to ni nake tabbatar maka kan cewa ba abin da zai hana ta kawowa. Sai dai ko dama ba ta son ka. Maganar gaskiya kenan. Me nake gaya muku daga farin bidiyon nan? Yawancin ku suna zuwa kan WhatsApp su zo suna ce daga kun kira kawai, da kun kira Khalifa kawai sai ku fara wani, "Ina mai wayan take? Ina mai wayan take?" Ko kuma wasu ku kuma in suka kira layin kasuwancin ɗin sai su fara faɗa kan cewa, "Oh, wrong number ne, dama wani ɗan uwana ne na yi niyyar kira kafin in kira." Yawancin ku kuma, "Eh, ni ina son aure ta ne." Kuna so ku aure ni, kun san kamanni na? Kun san ko ni waye ne? Kun san ma ko ni mutum ne? Ko kun san ko kuna magana da mashin? Ba ku san da cewa ana cloning na mutane ba? Ba ku san ko ni mutum ba, ba ku san ni ba. Ku ji daɗin yadda za ku ci matanku, ku ji daɗin yadda za ku zauna lafiya a gidanku, amma ni ba ku san ni ba. Ko wanda yake tunani ya san ni da bai san ni ba yanzu, ko wanda yake tunani yana so ya san ni gobe bai san ni ba. Na zo nan ne saboda ku samu ku kusanci iyalinku, ku zauna lafiya, ku daina wannan. In kuka ci gaba da kiran ma, ba za mu ci gaba da blocking ba, ba wai kuma don ba a son ku ba ne. Abin da za ku yi ku nuna min soyayya shine ku danna subscribe da like akan videos ina, especially akan YouTube ko akan Facebook. Share, subscribe, like, share, subscribe, like shine yadda za ka nuna mutum akan cewa kana son shi. In dai yana aiki akan social media. Ba ka son shi, kar ka sharing, kar ka magana akan shi, ka ƙyale. Wuce yana da wuya saboda me? Ni uwar lumansi ne. Kuma ni ne kawai zan iya kawo muku abubuwan da za su gamsar da ku, wayanda suke da muhimmanci kamar haka. So idan kuka zo layin kasuwanci, "Malam Khalifa, salamu alaikum, ina so in sayi zumbur, ina zama a gari kaza, ehe, ina zama a Pambeguwa, ina zama a Birnin Gwari, ina zama a ina ina." Ku kira sunan inda kuke, kaya zai je same ku har wurin. Kana zama a Bida, kana zama a Minna, Kana zama a Kogi, Lokoja, kaya zai je same ka. Kana zama a Lagos, a wani unguwa kake a Lagos, kaya zai je same ka. Ba inda kayanmu baya zuwa. Sannan in baka Najeriya, akwai kamfanin da ake kiransu UPS. Abin da ya sa ba mu amfani da DHL saboda maganinmu yana nan kamar zuma, sannan yana nan kamar gari. So wata rana DHL ba sa karɓan abin da yake nan zuma a fita da shi. To kuma kun san dole ne za a haɗa da zuman ɗin da garin ɗin kafin nan a sha. Waɗanda suke sayan zumbur sun san yadda zumbur yake. Kai kuma da baka so ka san yadda zumbur yake, sai dai a baka labari, ya rage naka, kar ka je ka saya, ba zan ci gaba da roƙon ku ku saya ba. Taimakon kai ne. Kana son mace ta yi maka respect, ta darajanta ka, ka je ka tara kuɗinka 5,000, 10, 20, ka yi odan zumbur ta layin da aka ajiye muku akan wayan nan. Sannan ku tabbata account number guda ɗaya ne, 0021642480, Munirat Abdulsalam. Kar ku manta ku yi subscribe, ku yi like, ku yi ta bin videos ɗina kuna a haka ne za ku gane da nake sayar da hajata ba tare da an shiga cikin matsala sosai ba. Na bar ku lafiya. A zauna lafiya.